بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, Allah anshi ibadanmu, inda muka yi kuskure Allah ya yafi mana, inda muka yi daidai Allah ya sa mana shi a mizani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu duka mun dace. Yayana Malam Anas, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya haɗa shi da mala'iku na rahma. Muna roƙon Allah ya kuma ƙara albarka a cikin zuri'ansa. Kuma in lokacinmu ya kai, Allah sa mu cika da imani. Mu masu wucewa ne, mu dai nan mun yi stop over ne saboda in ga liman da sauran kuma 'yan uwa. Amma insha Allahu yanzu nan za mu wuce zuwa Bufi. Na faɗi daidai ko? Bufi haka ke faɗi, BP. In Allah da za mu wuce zuwa Bufi insha Allah. Dangane da hutuban da liman ya yi, shi na samu wani karatu kaɗan daga ciki. Imam Sayyidina Ali na ce mana: "Innama akhsha alaikum al-isnain, tulul amali wa ittiba'il hawa, fa inna tulal amali yunsa al-akhirah wa ittiba'ul hawa yasuddu anil haqq." Imam Sayyidina Ali ce, ina muku tsoron abu biyu, ina tsoron abu biyu. Ya ce na farko tulul amal, dogon guri. Na biyu tiba'il hawa, da son zuciya. Fa inna tulal amal yunsa al-akhirah. Ya ce dogon guri na sa mutum ya manta da lahira. Wattiba'il hawa, sa'annan son zuciya, ya suddu anil haq. In an gaya mu mutum gaskiya ma bai yadda. Isa in kun lura da karatun malam, za ka ga karatun malam na karantar da mu son zuciya yayi yawa a cikin rayuwarmu, kuma a cikin mujtama'a da community mu. Dogon guri kuma yayi yawa. Na sai na gina, ya kamata ina da kaza, ya kamata na siyi kaza, ni ya kamata ina da kaza. To yana iya bari ka manta ma kaman ka mutu. Saboda yanzu masallacin nan idan muka la'akari, za mu ga in za a baka tarihin wani dogon gurin da wani ya yi a yanzu nan, ya yi dogon guri ya kai na shekara 50, watakila sauran shi kwana 10 ya mutu. Na sai kaza, na gina kaza. Wannan yana iya bari mutum ya manta da lahira. Allah fidda mu cikin wannan. Na biyu, son zuciya. Ina ji in kuka lura da karatun malam da abubuwan da malam ya gaya mana duka, zaka ga son zuciya yau shi ke tafiya a cikin rayuwarmu. To duk lokacin da kuma an ka samu mutum ka sa son zuciya a cikin rayuwanka, to yana bari ko kaga gaskiya baka yadda. Allah ce: "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa." Shin kana ganin wanda ya maida abin bautansa son zuciya? Afa anta takuna alaihi wakila. Allah ya timmazo Allah, kai kai ka zamo wakilinsa son zuciya. In zuciya ya ce ya bi nan sai ya bi, in zuciya ya ce kwanta nan sai ya kwanta. Ba abin da za ka gaya mai cikin duniya yadda. Don lokacin zuciyan ya zamo Allahnsa, shi ke directinsa, bi kaza ya bi, ba wai yana neman gaskiya ba ne. To jama'a, mu yi ƙoƙari mu fi ƙarfin zuciyarmu, zuciyarmu ya tsaya bisa kan karantarwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina jin akwai aya di nan cikin ƙananan surori.
Amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Idan mutum ka zauna kai kaɗai, kai tunani, kai lissafi, na tsaya gaban Allah, domin ba yanda za a yi, wata rana mun tafi, ba yanda za a yi, ba makawa. Wata rana masallacin nan na Tacima an zo da liman da na'ibi da mai kiran sallah da masu wa'azin, ba kowa. Waɗansu mutane daban su da zo su yi sallah a wannan masallacin. Na ce mutane daban, ba wai wani gari da a fito ba, a ɗiyanmu da jikoki da tattaba kunni su da zo su yi sallah masallacin nan. Mu mun zamo tarihi. Kun ga da na tsaya nan na kira batun yayana, na ce Malam Anas, kaga ya zama tarihi ba shi. Haka wata rana mu ma da mu zamo tarihi ba mu. To sai ka zauna kai kaɗai cikin ɗaki, sai ka yi ƙoƙari ka fi ƙarfin zuciyanka, ka iya ka kontrolin zuciyanka, ka ajiye shi bisa kan karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna shine makomanka. Saboda babu abin da ke da rikitarwa a rayuwar ɗan Annabi Adam kamar zuciya. Jama'a, muna kan hanya ne, ba karatu nake yi da ku ba. Magana na na ƙarshe kan zuciya. Akwai malami yana rubuta littafi cikin magabata da suka wuce. Yana cikin rubuta littafi sai zuciyansa ya ce mai, "Na ci nama." Sai malam yi mamaki, "Ka ci nama?" Zuciya ce mai, "Na ci nama." Sai malam ya fita harkan zuciya, sai ya ci gaba da rubuta littafinsa. Sai zuciya ya ce, "Ban ce maka na ci nama ba?" Sai malam ya yi ƙoƙari dai ya fita, ya kau da kai daga barin zuciya. Zuciya kuma ya ce mai, "Na ce na ci nama." Ka san idan zuciya na son abu, wallahi in ba ka kontrolin zuciyan ba, sai ya bari ka je ka yi. Yau yawancin, ku yi mai gafara, yawancin yara masu sata phone, yawancin mazinata, madargata, masu sata, ba zuciya ne. Zuciyan ke control, te kai sai kai. Bayan ka riga ka je ka yi, sai ka komo kana nadama, me yasa na je na yi? Ma'ana zuciyan ya zamo maka Allah, shi ke ce maka bi ka bi, kwanta nan ka kwanta. To shi malam shi zuciya ce mai, "Na ci nama." Zuciya da ya matsa, shi malam ya rufe littafi sai ya fita. Man bakin hanya shi zo tarar da mai gasa nama, sai ce a yanka mai nama gashashe. Da an ka yanka mai nama, an ka barbaɗa yaji, da an ka dunkule nama an ka ba malam. Sai malam ya ga zuciyan ya fara murna, saboda ya ce na ci nama ko? Sai sa an sai nama, ma'ana zai ci nama. Da malam ya anshi naman zai juya, sai ga wani bawan Allah shi ma ya zo zai sai nama. Sai ce, "Bawan Allah, nama da ka?" Sai ce, "Ga nama." Sai ya ɗauki naman sai ba wannan bawan Allah. Sai ya bi hanya zai, sai ya ga zuciyan ya yi hushi. Sai da ya kai lungu sai ya tsaya, sai ya bugi zuciyan, sai ce, "Ba kin ce nama za ki ci ba? To na je na siyi naman kuma na hana ki, na ba wani. In kina da abin da za ki yi in gani." Sai sa in muka ɗauki ayan fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. To misali, da ya ci naman, an kaso naman, sai ya ci naman. Bayan ya ci naman ya ƙare, abin da zuciyan zai fara ce mai, "Na sha Coca-Cola." Ko ba haka nan ba ne? Sai sa shi kuma ya ƙara mai Coca-Cola, zuwa can sai ce, "Ƙara min Don Simon." Ca kawo Don Simon a buga, za shi kenan wo. Kaga ya bi son zuciyan har zuciyan ta kai shi ga hallaka. Amma kaga da ya kontrolin zuciyan, ya gwada ma zuciyan, "Na sayi naman kuma na hana ka, abin da za ka yi, ka yi in gani." In mutane mu iya mu ɗauki wannan, wallahi za mu fi ƙarfin zuciyarmu. Idan zuciya ya jawo ka da ka je ka faɗa wani bid'a ko wani al'ada wanda yake musulunci bai dace ba, sai ka gaya ma zuciyan, "Ban zuwa kuma ban yi," ba inda zai kai ka.
Amma da ya ce maka bi wurin, she ka bi. Zuwa she ce ƙara gaba, sai ka ƙara gaba, za ka kenan wo. Kafin ka zo ka duba, ka aji sunna Annabi Muhammad. So jama'a, ni magana na duka duka kenan. Muna fata Allah sha albarka. Mu yi ƙoƙari mu fi ƙarfin zuciyarmu, mu yi ta yaƙi da zuciyarmu, domin ba wani tsoka da ke da fitina a cikin ɗan Annabi Adam kamar zuciya. Sai sa Annabi ya ce wai daga cikin ɗan Annabi Adam akwai tsoka, in tsokan ya gyaru, gangan jiki duka ya gyaru, in kuma tsokan ya lalace, kuma ya lalace. Manzo Allah wanne shi ce zuciya. Kaga zuciyan nan, shi yasa aka sa mai kalbu, kalbu wa yuqallab, abu ne da ke juyawa, bai da ban mamaki, yana juyawa ne cikin one second sai kaga ya zama wani abu. Da ka zo ka ga mutum yana dariya, cikin second sai ka ga yana kuka. Wallahi jama'a, mu yi hankali da bid'a. Kaga zuciyan ga, wallahi juyawansa, ka san babi na misali, iyaye na mata masu misalin za a yi miyan kuka, misali da an ɗora tukunya ruwan zafi, sai kaga an yanka albasa an zuba, an yanka tomatoes an zuba, an kawo ƙananan kifi an zuba. Da ruwan ya fara tafasa, yanzu sai kaga waɗanda ke ƙasan mai da zo sama, yana juyawa haka. Annabi ya ce to zuciya yana da juyawa fiye da yadda tukunya in ya zafi yake juyawa. Bai da ban mamaki cikin second ka zama kafiri, bai da ban mamaki second addinin ka duka watsar da zuciya. Shi sa abin da ya kamata mu yi ta gyara kowane lokaci shine zuciya. Sai sa Annabi kullum yana addu'a, ya muqallabul qalb, ya wanda ke juyar da zuciya, sai ce sabbit qalbi ala dinik, ka tabbatar da zuciya na akan addininka. Allah ka tabbatar da zuciyarmu akan addini. Allah ka tabbatar da zuciyarmu akan addini. Allah muna roƙonka, yanda an ka fara da mu, Allah ka sa a ƙare da mu. Da yawa an fara sunna da su, yau ba da su ake yi ba. Da yawa mu ne kaza, ai da mu an ka fara, ai mu ne kaza, da mu ke aza block, yanzu kuma ina kake? Ba ka ciki, ka koma can. Bisa jama'a, muna fata Allah ka tabbatar da zuciyarmu akan addininmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sheikh Idris, na ga irin aikin da kai na wannan masallaci, Allah ya saka da alkhairi. Da na shigo cikin masallacin, shi na tuna da malam, sai na ga bayan malam yayi kyau. Allah kuma ya ƙara albarka, saboda inda ya yiwu Allah ya ba mu aron malam minti 30 ya zo nan, ya ce ba nan ba ne, ya ɓace hanya, saboda an bar duniya masallacin ba haka yake ba. Amma saboda an samu masu himma, masu ƙwazo, waɗanda suka yi kishin addinin Musulunci, duba inda masallaci ya kai. Muna fata Allah ya samu fi haka. Waɗanda kuma suka tsaya suka taimaka, masu CD ɗaya, masu CD biyu, masu ba da shawara da nasiha, Allah ka saka wa kowa da alkhairinsa. Muna roƙon Allah ya sa wannan wuri ya zama mana guziri na samun aljanna ranar tashin alkiyama. Ga su yayin na suna zaune kan kujera ba lafiya, muna fata Allah ya ba da lafiya. Waɗanda ke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masallacin ga kowa bai da lafiya, kowa ba wanda ke da lafiya. In kunkurinka bai ciwo, haƙorinka na ciwo. Allah ka ba mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil salamu alaikum.